Sami ci gaba. To da Allah, in 'yar musulma ta yi shiga irin wannan, mai ta ci sir. To haka zalik wanda bai san rubutu da karatu ba, ana tsara kurkukun Enugu, na je da wani littafi ofishin ma'aikata ne. Sai littafin ma dai Ibn Hisham ne, tarihin Ibn Hisham. Sai wani ya kalla, sai yana dariya, wannan rubutu ne. Yanzu daga ya ji an ce daga dama zuwa hagu ma ake karanta ko? Yanzu kana karanta wata yana dariya, sai ce kana dariya ne? Sai ce kana koyon rubutu, to kai wani irin rubutu ka iya? Sai ya ce mini ga shi, ga wanda ya na Ingilishi ba. Sai ce to kaga wannan rubutun da kake gani, to ni ubana ya rubuta, uban ubana ya rubuta, uban kakana ya rubuta, kakan kakana ya rubuta. Yanzu haka ina da rubutu na ubana da na kakana, sai in kawo maka. Sai shi ai ba zama mai kai ina na ubanka. Wai zai mun tinƙaho ya iya rubutun boko. Ce to ai wannan shi rubutun mu ne. Sai ya zuwa can sai ya je mai shiru dai. Sai nace to wannan rubutun shine Adamu ya yi. Sai ce ba zan yi mamaki ba. To ya yi shiru da bakin sa. Wannan rubutun da kai wannan kakan shine rubutun Adam. Ba mu ce rubutu daga hagu zuwa dama ba kyau ba, rubutu ne don Allah ta'ala shi ya sanar da mutum ilimi. Allah zai allama bil qalam, allama insana ma lam ya'lam. Saboda haka duk rubutu da ake yi allama bil qalam, in dai za a sa alƙalami a rubutu, in ya so daga sama zuwa ƙasa irin na Chinese, ko daga hagu zuwa dama, ko daga ina ne, ko ana yin ƙasa ne a yi sama, ko dai, amma dai ko wanda zai allama bil qalam, shi kuma ya sanar da mutum abin da bai sani. Wallahu akhrajakum min butun ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Kaga kuna fitowa ne ziko ba ku san komai ba, Allah ne yake ilmantar da ku. To shikenan, ba mu ce wai kar wani ɗauka ina ɗauka ko rubutu daga hagu zuwa dama ba kyau ne. Abinda nake cewa shine shi wannan wani lokaci ne aka zo aka koya mashi rubutu. To mu ko dama muna da shi, mu ba wani ne ya zo ya koya mana ba, dama muna da rubutu. Saboda shi bature bai tambaya, bature ya zo ya kawo mana riga, ya kawo mana riga, ya sai masa riguna. Tambaya, bature ya kawo mana ilimi? Bai kawo mana ilimi ba. Tambaya, bature ya kawo mana addini? Bai kawo mana addini. Muna da addini, addinin da ya fi nasa. To wai muna neman mafita. To wani wanda shi bai da waɗannan, bature ya kawo masa, yadda ba maki in ya nemi mafita, shi bature ma ba mafita yake nema ba, bai san mafita ba har yanzu. An ce a tarihin zuwan addinin Nasara Ingila, an ce sarkin Ingila ya tara waziransa, ya nemi shawara, ya ce ga sabon addini ya zo, mu karɓa koya? Sai wani ministansa ya miƙe, ko in ce wani ɗan cikin 'yan majalisar sarkin Ingila lokacin, ya ce to mu dai muna zaune ne a wani wuri ba mu san ina ne ba. Har ya ba da misalin kansa, ya ce misalin mu kamar ƙwaro ne ya sami kansa a wani ƙaton zaure, sai ya tashi, shi ƙwaron mai tashi, sai ya tashi ya zagaya, shi bai ga bangon sama ba, bai ga bangon kudu da gabas da na arewa, ya sama bai ya rasa ina yake, sai ya faɗo kan daɓe, ya rasa wai ina ne na, wai ina daga ina nake ne, wai ina ne zo ne, wai ina ne, meye wannan wurin da nake zaune? Yake misali mu kenan, ko mu san menene nan inda muke zaune menene ba. In wannan addini da aka zo da shi, in ya ba mu amsa, a karɓa. Kuma aka ce daidai lokacin wannan lokacin, daidai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yana kira a Makka, a daidai farkon kiransa a Makka ne, daidai lokacin addinin Nasara ya je Ingila. Kai ce bayanan da wannan mutumin yake faɗi da misalin da ya bayar na kamar ƙwaro da bai san ina yake ba, to ba amsan shi a cikin addinin da aka kai musu. Da addinin Annabi Isa ne sahihi, da sun sami amsa, da sun sami amsa da yake nuna musu wanda zai zo ya bayyana komai kuma a gane ko wani bayani yana nan tafe, shine manzon ƙarshe Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Da Linjilan asali tana nan, da ta yi musu nune da cewa ga bayani, amma sauran bayani sai manzon ƙarshe ya zo. Da sun jira wannan manzon ƙarshe, da kuma sun ji labari, da sun imani da shi. Amma an riga an gurɓata addinin Isa, ya zama wani abu daban. An riga an gurɓata Linjila, Linjilan da ake an ce Allah ne ya halicci sama da ƙasa a cikin Linjila. Ba Linjila zan ce ba, Attaura kai zan ce, don sun gwama Linjila da Attaura ne a littafi guda, suna ce mishi Bible. Ɓangaren Attaura wanda ya ba da tarihin zuwan ɗan adam doron ƙasa, ya nuna cewa na'am, Allah ne halicci sama da ƙasa.
Sai mutum a nazarin suna ganin mutum an yi shi ne a sifan Allah. Sannan kuma a cikin wannan littafi sai aka nuna cewa da Allah ya Adam sai ya sa shi a lambu a aljanna. To ya ce mashi shi kowane itace banda guda ɗaya, amma sai ya je ci guda ɗaya da shi da matarsa, ko kuma ce game da suka ce a Bible matarsa ta ci sai kuma ta bashi. Saboda haka sai ya ji motsin kafan Allah yana shigowa cikin wannan lambu. Maza maza sai ya je ya ɓoye ya laɓe a bayan wata itace. Sai Ubangijin shigo yana cewa, "Adam, ina kake ne?" Adam ya riƙe wai shiru, "Ina kake ne ban ganka ba?" Wai in ji Ubangiji. Ya ce, "Ya Allah, ina jin kunyanka ne, ba ni da riga." Ce, "Ya aka yi baka da riga? Hala ka ci wannan itaciyar da nake kar ka ci?" Ce, "Eh, aka ne. Ya aka yi ka ci?" Wai Ubangiji, to za ka yi ta mamaki, wani ubangijin da ya shigo lambu a ɓoye ba a gan shi, bai ga mutum ba, ya aka yi halitta sama da ƙasa? A wannan zai ruɗa, wannan wani irin Ubangiji ne, shi da halitta sama da ƙasa kuma ka ɓoye bai ganka ba. Sannan kuma har wala a cikin Linjila aka nuna cewa ma wai shi ubangijin ma ya bakunci Annabi Yaqub lokacin bai zama annabi ba. Dai Yaqub ya ga ga Ubangiji ya zo gidansa, ya zai kwana, ya kwana da ya fuka kila ma ya masa abinci ya ci. Da ya kwanta, Ubangiji ya kwanta yana bacci, sai ce, "Wannan ubangijin yanzu in tashi da safe ba ya tafi bai mai shi na annabi ba, zan zama annabi ba." To sai tunanin, to barka gani, sai ya zage dantse kawai. Sai ya sami Ubangiji yana bacci kawai, sai ya shiga nushinsa kawai. Ya zauna a kirjinsa ya makure shi. Yayi, ya farka, yi, suka yi dambe sosai. Ya kada ubangijin ya makure. Sai Ubangiji, "To, ani ne Ubangiji. Dan a waye gari a ga ka makure na, kai zan ji kunya, ka ƙyale ni." Mai ya ce, "Ba zan ƙyale ka ba sai ka mai shi na annabi." Yace, "A'a, to ka sake ni." Ce, "Ba zan sake ka." Ga yadda ya ji da Ubangiji ya ji zafin makura, sai ce, To shi kenan, ka zama annabi." To shi kenan, sannan sai ya ƙyale shi. Daga da ya tashi ce, "Ka Yakubu, ashe kai haka kike da ƙarfi?" Wai ba shi ubangijin ma ba. To wannan dun Allah in mutum ya karanta wannan babu Allah wannan bai zai ɗauka ya ubangijin nan yake wanda zai zo gidan mutum ya ci duka. To zai ga Allah akwai bayanin Ubangiji sai da mutum zai iya ganewa. Zai ruɗe ne, ya san dai sama duniya sama da ƙasa ba su zo da kansu ba. Ya san kuma mutum da ba shi ya kawo kanshi, lalle an yi shi duniya sama da ƙasa, lalle Allah wani ne yayi, kuma lalle mutum ma wani ne yayi shi aje shi, kuma wannan tsarin da zai gan shi lalle wannan da yayi mai cikakken iko ne kan komai. To amma kuma sai aka ce gashi ya zo gidan wani ya ci duka. Za ka ruɗe ka ce wannan wani irin komai anya ko da ƙarshe ma ka ce kai baka yarda ma da wani addini ba. Don haka ma da yawan wanda suke cewa su ba su yarda da akwai addini ba, daga wannan tunanin sai suka ce wani irin Ubangiji ne. To ina muku bayanin ce akalla shi wannan addinin da ya je a cikin littafin ba bayanin duniya sama da ƙasa da mahaliccinta da kuma meye waye mutum kuma ya kawo shi doron ƙasa kuma daga ina ya fito ina za shi. Wannan sai a cikin Alkur'ani bayani ne. To don na kawo wannan bayanin nuna muku, to mu yanzu muna tare da waɗansu mutane, su sun ɗauki wannan addinin wanda suna karanta wannan littafin wanda aka ce Allah ya shiga lambu bai ga Adam ba, Adam ya ɓuya yana tambaya, kuma sun shi a cikin wannan littafin yanzu yana hannunsu. Bible ka ɗauki, ka nemi Bible ka duba, za ka ga batun wannan abin da ke ga maka, za kuma ka ga damben Yaƙub da ainihin da Ubangiji, har Ubangiji zai ke ce masa, wai kai ne ɗana kuma na fari, kai ne ɗana na fari. Kuma za ka ga Ubangiji yana Ubangiji ya zama uku ɗaya da sauransu da sauransu. To ba mamaki wanda yake da wannan addini in ya ce yana neman mafita. To amma da mu da shi ma haɗu mu ce muna neman mafita? Ku lura fa. To sannan mu kuma yanzu wannan addinin, wai addinin nan na musulunci, wai yanzu ne aka kawo mana shi? Tambaya ne. Yanzu iyakan kowanne muka taɓa, iyakan sanin musulmi. Na'am, tana iya can an nesa kila akwai wani kakan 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 kaka da ba musulmi, amma bai ma sani ba. Kowa iyakan saninsa musulmi ya sani. Aƙalla zuwan bature ya ga mu musulmi. To wai mu ne muke neman mafita tare da wanda baya da mafita. To inda za mu koma mu duba, sai mu ga wai shi addinin nan sabo ne, sabo ne ya shigo mana yanzu, ko ko dama can akwai shi? Sai mu ga dama akwai shi. To da can ba ilimi ne, sai mu ga ashe akwai ilimi. Ba a san shi ba ne, ba a yi bayani ba ne, akwai bayani.
Mu ne muka bari muka manta baya, yanzu muka dawo kawai shikenan ko wurin muna neman mafita. Mafitan mu na nan a rubuce-rubucen Shehu da Malam Abdullahi. Mu ba mu bukatan komi domin muna da komi. Muna bukatan wani abu wani wuri, muna da komi. Sai ya zama mu mun rabu da asali, mun zo muna neman wani abu daban. Shi yasa ma ake kaɗa mu kamar shanu, a zo mana da wannan nan, a zo mana wannan, a zo mana nan gobe, a kawo mana wannan, har ma ana kaɗa mu har ta fuskacin addinin ma. Sai wani ra'ayi, tsohon ra'ayi wanda ya ruɓe, kamar yadda Bature yake kawo mana shinkafan da ta ruɓe wanda likita ya duba ya ce bai dace ɗan adam ya ci ba, a zubar a teku, sai a kawo mana nan, sai ɗan gata ke samun wannan shinkafa. Sai ya sami shinkafa yar gwamnati tana warin wani abu, ba zan faɗi sunan in an dafa, sai ɗan gata ke samu. To haka kuma yanzu kamar yadda aka maishe mu juji, sai Bature ya hau mota ya yar, sannan a ɗauko a kawo mana a ce ashe kai sabuwar mota. To kamar yadda aka maishe mu jujin abin da ba a yayi, to haka ma hatta ma a wa'yansu ra'ayoyin addini sai an daina yayin shi a wani wuri, sai a kawo mana sai ga shirya ya zo mana sabon kawo. Kaga muna ta rikici da iyayenmu da kakanninmu wai ba su san addini. To an zo mana da sabon abu, alhali yana wani yayi ne. Mu ke da komai, kawai muna bukatan mu jona kanmu ne da asalinmu mu ci gaba. Wato kamar yadda yake cewa wannan taro da aka ce maulidin Shehu Abdullahi ne, na tuna da karin maganan Bahaushe na cewa tuna baya shine roƙo. To kun san ma'anar tuna baya shine roƙo? Wato in ka tuna baya kana fata ke irin na baya ɗin. Roƙo shine fata. Kamar yadda za ce Bahaushe kafin ya san kalmar addu'a yana ce ma addu'a fata ne. Wato ya fatan ya samu kafa. Wato kai ka ce da muka tuna baya sai muka ce to ina ma za mu sami irin wannan. Kamar mun tuna baya ne domin muna fatan a dawo da irin wannan. Shine ainihin makasudin wannan taro namu da kuma wannan tunawa. Muna son mu a farfado da wannan ne, a farfado da wannan ilimin wanda shine ya raya wancan al'umma. Wancan al'umman da ainihin su Shehu Usman da Shehu Abdullahi suka same ta, suka canza ta. Wato in abin ka ganta ne a kawo ta a sifanta, inda ake an ɗauki da lokacin da suna da kamara aka ɗauki hotunan mutane kamar a kasuwa ko suna biki ko suna sauransu, aka kawo aka sa, ba zai kallu ba yanzu. Wannan al'umman suka gyara. Suka tashi tsayin tsayin daka suka gyara, har ya zama yanzu ɗan raguwan abin da ake ganin mu da shi na ɗaukaka da mutunci da izza, to ɗan raguwan abin da suka bari ne wanda ba mu gama lalatawa ba, da shi ne kuma har yanzu muka fi wasu. Amma mu kullum daɗa lalatawa muke. In aka ci gaba lalacewan, ana wannan lalacewan, wata rana waɗannan lalatattu za su hau kanmu, kuma yanzu ma mun fara gani. Kuma in suka sallata kanmu, duk abin da yake wanjin ma wanda ya ɗan ragu za su cire shi. Kun san tun da Bature ya zo, alal misali zan baku, ya zo da keken rubutu, ana rubuta Arabiya da rubutun Hausa a jami. Tun lokacin da ya fan da ma kwabo, ya ce wahid penny, kwabo ɗaya kenan. Sannan kuma ya rubuta a cikin takarda fam 1, fam 5, su ne shine babban fam ko, sule 10, sule 5, takardun kuɗi a wancan lokacin, rubutun ajami. To yanzu ma wai an cire, wai musulunci ne shi wannan rubutu, alhali rubutu ne. Bilhassil ma yanzu zancen da muke yin nan, Kiristoci Larabawa sun fi Kiristoci Turawa, saboda Kiristoci shi Isa ɗin nan ba a ƙasan Turawa aka yi shi, a ƙasan da Larabawan suke ne, a Falastinu aka yi shi. Kuma in ka je ma yanzu hatta cocin da ake ce masa coci kanisan Milad, kanisa ɗin haihuwa, inda aka ce ana aka haifi Annabi Isa, To mabuɗinsa na hannun musulmi ne. Sai ranar Kirsimeti musulmi ke buɗe musu, wani family da ake ce ma Nusaiba, su suke riƙe da mabuɗin kanisa ɗin. Su za su zo su buɗe musu su biki su mayar su kulle, kuma har yau ba su karɓi mabuɗin ba tun da ya zauna a hannun wannan family ɗin. Saboda haka shi Isan nan in ma wani kusanci ne ya fi kusa da musulmi fiye da al'umman yamma. To amma wani wai yana ganin shi wai shi su kuma suna nan riƙe da Bible ɗin da yake rubuce da Arabiya kuma tun kafin Bature ya rubutu da. To amma wai yanzu wai Arabiya ma, rubutun Arabiya ma kawai an ɗauke shi addini ne, a fitar da shi. Wannan misali nake baku, in mutum ya ga rubutun Arabiya kawai, harufan Arabiya ya zama abin gabansa, me kake tsammani in ya sallata kanka yana da iko kan komai? Komai zai yi. To kuma shay'an fa shay'an muna nan kwance ana suna da salladuwa, suna da salladuwa, suna da salladuwa shay'an fa shay'an. Ba fata nake ba, ba kuma ba na fata wannan yau, amma abin da ke ce muku, in abin ya zama sun sallatu ne, ba abin da ba su yi. Don tarihi ya nuna irin wannan ya auku a Andalusiya, wannan birnin Kurtuba ɗin nan wanda ya zama cibiyar ilimi na musulmi. Yau an waye gari birnin Kurtuba, masallatan Kurtuba sai je masu ziyara su kalla a matsayin wurin tarihi, su shiga da takalman su duba, amma ba masallatai ba ne, sai dai a ga rubutun ayoyin Alkur'ani a jere ana ɗaukar hoton. Ya zama tarihi kawai, yanzu ba masallatai ba ne. Haka kuma birnin Bukhara da inda Imam Bukhari ya riƙa ba da karatu, babban masallacin da yake ba da karatu, yau ya waye gari ya zama wajen wasan gargajiya. Har wani wanda yake ziyara ya lura cewa daidai zoɓawan inda liman yakan tsaya ya sallah ɗin nan wanda ake ce ma mihrabi, to daidai nan ya zama daidai wurin da ake sai da giya, ana raye-raye, ya zama gidan rawa. Masallatai sun mishe su inna imma gidan sinima ko gidan wani ajiyan kayan tarihi ko gidajen raye-raye ko gidajen shaye-shaye. To wannan sallatuwan su kenan a to kuma kuke tsammani wanda ke da mugun jin haushinka in ya sallatu kanka, mai kuke akwai iyaka ga abin da zai ba shine maudu'i na ba, ina maudu'in Malam Abdullahi ne. Abin da nake ƙoƙarin ce, to yanzu yadda muka yi sake, muna nan muna nan muna nan, har in muka ci gaba a haka, har wa'annan suka sallatu, duk wani wanji na asalin mu sai sun kawar, komai namu sai sun kawar, don za su yi zafin cewa ashe muna da asalin da za mu iya komawa kai. Su ko in muka haɗu da su muka ce to a koma asali, to ba su faɗa asalin da a koma. Kamar misali na riga, muka ce to a koma riga, sai ko wannan mai je ya sawo rigansa irin na kakansa. Da za mu ce kowa ya kowa je in zai zo a zo taro, amma kowa ya shigo ya zo da rigan kakan kakansa. Kuna tsammanin muka zo ba sai mun sha kallo ba, ado da za mu sha duk yanzu mu ina mu ina adon mutanen da. Sai mu ce irin wannan rigan ita, mu ce ubana ya sa, kakana ya sa, uban kakana, kakan kakana ya sa, uban kakan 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 kakana ma shi aka yi. To kai ka zo da naka mu gani, zai ba zai zo ba, saboda ko da ya zo da ganye ko ya zo da jirgin. To idan shi wannan ya sallatu aka ce a koma tarihi, kuna tsammanin wani tarihi zai zo ya ɓatar da wannan, ya ce ba mu da shi asali. Wannan muna magana da wani irin waɗanda suka fito irin ƴan ƙananan ƙabilun nan, muna ɗalibai a jami'a, sai aka fara karantar da mu, wanda ya fara karantar da mu shi ma ɗan Najeriya ne, ɗan kudu, sai ya fara tarihin siyasa daga zuwan Turawa. To sun ce masa, sai nake ce masa, amma bai kamata a ce daga zuwan tarihi Turawa za mu fara tarihin siyasa ba, tarihi ba ku tarihin siyasa na ƙasar nan. Sun ce amma ba daga zuwan Turawa za a fara ba, za a fara kafin Bature ya zo ne, wani nizamin mulki muke da shi? Sai wani ce muna da nizamin mulki ne kafin Bature ya zo. Sai ce ba mu da nizamin mulki kafin ya zo. Sai ce sai dai primitive. To saboda shi primitive ne, wato shi a ƙauye kakanninsu suka girma suna tafiya a daji zigirgir, saboda haka wani suna da tsarin siyasa quite okay, amma ba wanda za a koyar da shi a jami'a ba. To sai na mamaki shi tunaninsa na kakansa yake nufi. Sai na bashi misali, ai mu a nan muna da tarihi tun kafin bayanin cewa akwai ma Hausa bakwai, tun kafin nan akwai, muna da tarihi Na akalla shekara 1000 kafin Bature ya zo. To wannan fa sai shiru bai ce komai. To mu kaddara wannan mutumin zai sami sallatuwa, ya zama shi ke da cikakken iko. A ce a karanta asalinmu, me zai fito da shi? In ko gaya mini, in ana za a fito da wani asali da za a yi tinƙaho da shi, mene za a fito da shi? Ina tambayan ku ne. Yau za a ce a fito da rubuce-rubucen kakanninmu, za a fito da rubuce-rubucen Shehu ne da Abdullahi. To shi ko baya son wannan, saboda haka inda hali duk inda yake zai kona. Zai shi baya son, baya bukatan wannan. To kamar da ke cewa ɗazu, ba mu ƙi ba, wasu an zo musu da ilimi, amma mu muna da inda za mu koma. Al'umma tinƙahon ta abin da ta gada. Kuma ana definition ɗin al'umma, nation a Ingilishi. Me nation a Ingilisance? Me ce al'umma? Al'umma ita ce wadda ta haɗa tarihi guda. Wannan shi ma definition ɗin shi a political science aka koyar da mu. Ainihin al'umma ita ce gungun mutanen da suka haɗa tarihi guda, su ne al'umma. Su kuma suka ce Najeriya ta zama al'umma saboda ta haɗa tarihi guda na cewa a wani lokaci, daidai wannan lokacin, Turawan Ingilishi sun mallake ta. To kun ji da tarihin mu ya fara ke. Daga wani lokaci tarihin mu ya fara a matsayin mu na Najeriyawa? Kun yi shiru. Daga zuwan Bature. Bature ne ya zo ya sami mu, ba mu da addini, ya kawo mana addini, ba mu da ilimi, ya kawo mana ilimi, ba mu da riga, ya kawo mana riga, ba mu da waye, ya waye mana, ba mu san tsarin mulki, bai kawo mana tsarin mulki. To saboda da ya mallake mu kamar shekara 60 kafin ya ba mu yanci, to shekara 60 da yana mallakan mu ɗin nan, to shine kwaman tarihin da ya mai mu nation. To wani abu da kowace nation ɗauke ta, in kana kallon, kana karanta kuma kana kallon documentary a asalin, za ka kowace al'umma tana tinƙaho da asalin. Za ka kamar al'umman Paris, za ka suna tinƙaho da cewa su muhalli ne na wayewa da sakafa da na tun na da shekara 2500, shekara 3000 da suka wuce, suna da a zaunan nan sakafa ta tsarin civilization, hazara sosai wanda al'umma suka rayuwa, suna kuma tinƙaho da shi. Wannan tinƙahon shi ya maishe shi al'umma guda. Kuma za ka ga al'ummomi da kullum suna tinƙaho da asalinsu. To mu yanzu muka ce mu yanzu sunan mu al'umma Nigeria, to sai muka ce to yanzu mai tinƙaho da asalinmu. To kun san asalinmu? Sai mu ne wa'annan waɗanda ba su waye ba, wanda Bature ya zo ya waye, waɗanda ba su da ilimi da Bature ya zo ya ilmantar, waɗanda suke tafiya tsirara wanda Bature ya kawo riga. To sai mu waɗanda. Don Allah abin alfahari ne. Wato in kana tinƙaho kai ɗan Najeriya ne, abin da kake tinƙaho shine sai ni bawan Baturen Ingila da ya yantar. In ka ce ni ɗan Najeriya ne, kuma ina alfahari da Najeriya ce, sai mu ce oho, sannu ƴantaccen bawan Ingila, kai ne wannan. Don shi ne abin tinƙahon. Sai ka Ingilishi ka ce yes, yes, lokacin da ubanka bai san yes bai koya ba. Don Allah abin tinƙaho ne. To yanzu idan aka zo aka ce to yanzu in tun da tarihi ana tinƙaho da shi, yanzu da Allah a wurinmu ba abin alfahari ne ba yanzu mu fito ma duniya da abin da za mu yi gadara da shi, mu ce kun ga wannan littafin har yanzu littafi ne za a karanta a kowace jami'a da ake karatun lugar Larabci. Shehu Abdullahi ya rubuta shekara wajen 200 da suka wuce, kuma ba Balarabe ya koyar da shi. A cikin malaman su ba Laraba, amma Balarabe yau zai koyi larabci da wannan littafi. Da Allah ba abin da ke gaji ne ba. Tun kawo kenan, asali kenan. Lokaci za ka ce mu ne al'umman Shehu, mu ne al'umman da ta fidda, ta canza al'umma daga tsafi da bori da bauta da maita, ta koma da shi tsari na nizamin addinin Musulunci.
Wannan abin alfahari ne. Na mu ma alfahari da Hausa bakwai ko a da sai dai mai alfahari da abu mai kyau a ciki, amma ban da mummuna. Duk makaruhi ne mutum ya yi tinƙaho da kakanninsa wanda suke ba musulmi ba. In za mu tinƙaho da wani abu, za mu iya cewa su suka gina ganuwa, suka kafa nizamin sarauta. To amma da addini ya zo suka yi assimilation, addini ya zama ɓangaren. Saboda haka tarihin ba za ka raba shi da addini. Wani bai isa ya zo ya ce mana to ai Balarabe ne ya zo ci ku da yaƙi. Karanta tarihi, yaushe Balarabe ya taɓa zuwa nan ya ci mu da yaƙi? Balarabe ne ya zo ci mu da yaƙi ya kawo mana addini? Haka za ka kana magana cewa ne ce ko ai addini da aka an ci ku da yaƙi ne aka dankara mu. To wai ci mu da yaƙi? Ko gaya mana waye ci mu da yaƙi ne ya dankara mana addinin musulunci? Addinin musulunci bai zo nan da unwanin yaƙi. A wani magana da nake ranar Maulidin shi Usman nan Godo yake cewa gaskiya rashin karanta tarihi daidai ne. Hatta Shehu ba yaƙi ne ba, ana cewa yaƙi da yaƙi ya Shehu malami ne kuma kira yayi, amma wanda suka yaƙe shi su ne sarakunan Hausa, sai Allah ta'ala ya bashi nasara kansu. Don suna na'am mun yadda an yi jihadi, amma me ma'anin jihadi? Jihadi shine ka ɗauki takobi ka shiga sara. Kira ne ake yi, amma wanda suka kiran suka ce sai dai a bayan ransu za su ga bayan abin da takobi, sai ka zauna su fille maka wuya, kai ma za ka ɗauki su kare kanka. A wani a haka nan ne Allah ta'ala ya ba su Shehu nasara. Sai ana cewa kamar wato an zo ne aka zo, kamar an zo ne aka ce ku ba musulmi ne ba, to ku zama musulmi, in ba ka wa fille muku ya duk sai suka zama musulmi, haka suka ɗauka. Amma mutum ya duba tarihin addini a nan, ba haka ne ya zo mana. Addini ya zo mana da unwanin ilimi. Na karanta a wani littafi, ba zan kiyaye littafin ba, aka ce wani mutum a wani wuri, ina tsammanin wurin zai kasance yanzu a arewacin Ghana, ya zo kasuwa. Wannan tarihi ne na da. Ya zo kasuwa, ya zauna waje guda yana karatun Alkur'ani. Duk mutanen garin ba musulmi ko ɗaya. Sai ya zauna yana ta karatun sai yana ta karatun sai can da azuhur sai ya ɗauko buta ya yi alwala, mutane suna ta kallon. Sannan sai ya kwandara kiran sallah. Ya gama kiran sallah, ya shimfiɗa buzunsa, ya sallah, ya koma waje ya ci gaba da karatu. Su jama'an gari na kallo. Kashe gari ya dawo ya sake maimaita abin da ya jiya. Bayan nan kuma rana ta uku ya sake dawo ya sake maimaitawa. Sai wata mata ta zo da yaron yana tafiya, ta ce gashi. Sai ya masa allo ya fara koya masa haruffa. Suka ce asali ke. Daga nan sai wasu suna kawo yaran, suna kawo yaran, suna kawo, har aka sami wanda suka sauke Alkur'ani har da mahaddata, har aka sami mahaddata. Kun ji salon yadda musulunci ya shigo ke. A shi mai rubutun ke cewa bai damu ba, duk da ranar farko ba wanda ya ce mishi ci kanka, bai damu ya dawo kashe gari ya sake kwanda da kiran sallar. Ya alwalan sai mutane sun ba ce mishi kuma sai rana ta uku aka ba shi yaro ɗaya. Daga nan kuma suka fara taro yara, har yara suka haɗu, makaranta ta tashi. Kun ga in haka nan ne addini ya shigo mana da unwanin ilimi ne, ba takobi ba, da hankali ya shigo ba da faɗa. Saboda haka mun waye gari mun zama musulmi har muka manta ma cewa ko mun taɓa zama ba musulmi ba a da. To duk abin da nake ƙoƙarin ce shine mu muna da baya da za mu tinƙaho da shi, shine kuma tarihin mu, shine asalin mu, shi kuma ya mai mu al'umma, ba mulkin bature ba. Domin tun kafin uban bature, tun bature yana maye ɗan bori matsafi, mu muke da addini a nan. Tun kansa bai waye ba, mu muke waye. Shi ma ya sani sarai, shi ma ya sani sarai, ya san cewa bai kawo mana wayewa ba. Don haka ko da ya zo nan ya ci mu da yaƙi ne. Wani magana nake a birnin Kabin wancan zuwa da ni, ya ci mu kawai da ya zo da bindiga yana harbi ya kashe kowa da kowa, mu kuma za mu yi wannan ba. Shi kuma ya sani sare, don haka yake ƙoƙarin ya ga cewa lallai abin da ya samu ɗin nan a nan sai ya ɓatar. Wani misali daga wani shine wani akwai wani masanin tarihi da ake ce ma Abdullahi Smith, bature ne na Ingila, kuma asalin a turo shi nan shine ya nazarin tarihin Shehu Usman Dan Fodiyo ya murguɗa.
Murguɗa tarihi ta yadda ba za a ga kyawun abin ba. To nazarinsa da ya dinga bincike, dinga bincike, sai ya musulunta. Ban san sunansa kafin ya zama Abdullahi, amma Smith ya aje Smith ɗin, sai koma sunan Abdullahi, har ya auri 'yar Najeriya musulma, ya zama ɗan Najeriya har yau sunan Najeriya. Aka ce akwai wani Bafulatani, ba laifi ina faɗi sunansa, Mahmud Tukur sunansa, ya rasu shi Mahmud Tukur ne yake magana. Sai ya rubuta thesis na PhD, alhali shi Abdullahi Smith professor ɗin tarihi. Sai ya duba sai nuna cewa yaƙin Shehu Usman Dan Fodiyo rigima ce tsakanin masu shi da marasa shi. Wato ya fassara shi da kwaminisanci ke, wato masu dukiya ne suka mallaki dukiya, shi kuma ainihin gwarzon talakawa ne. Sai aka yi faɗa tsakanin have da have not, kamar da shi aka ce Abdullahi Smith sai da ya kuka, yace ni fa an turo ni ne in karanta wannan tarihi in murguda, na ga abin da gani na musulunta, amma ga ɗan asalin wurin, Mahmud Tukur Bafulatani ne, ɗan asalin wurin, wai shine zai zo ya ce wai ba musulunci ba ne. Har sai da ya kuka, ya ce matukan ina jami'an nan ba za a bashi ya shi. To kun ga yunkurin su shine wannan abin da aka san in zai a murguɗa. To kuma ina iya cewa sun nasara ta wani ɓangare. Alal misali yanzu kamar faɗin da ke ɗazu cewa ya kamata a ce cibiyoyin ilimi irin Gwandu tana na a cibiyar ilimi ɗin. Ya kamata a ce cibiyar ilimin addini yana nan a Gwandu ɗin. Amma yanzu fi'ilan me ke faruwa, haka ne? Ba haka bane. To me ya faru? Daga nasarorin makiyayi. Akwai wani babban malami da aka yi a Zaria, malam na iya, yawan mutane sun san shi. In dai yanzu a karatutukan zaure, in dai ba kai karatu gidan malam na iya ba, to malamin ka yayi ko malamin malamin ka a wannan lokaci. To a tarihin karatunsa shi yake gaya ma wani wanda ni kuma ya gaya ma, ba ya gaba ka da kai gaya ma ba, yake cewa asalin karatunsa lokacin mahaifinsa yakan ba shi guzuri na raƙuma da dawaki da bayi ya je Gwandu. Wannan kayan su ne guzurinsa, yana sai da raƙuma, yana sai da dawakan, har da bayi. In sun ƙare sai koma Zare sake karɓo guzuri ya dawo. Haka ne ya karatu a Gwandu, ya karatu, ya zaura karatun da ya tasiri da ƙasar nan. Amma yanzu irin wannan karatun ya yi rauni, ba zan ce ba shi samsam ba, amma ya yi rauni. To wannan yana cikin nasarar makiya. Ta ɗaya daga cikin kuma nasarorinsu shi ne yadda aka maida gidajen nan gidajen sarauta. Sai dai a buga mutum ganga yana ta cika suna ta sai shi jikan sarki wane. Dan mala ya ƙi halin mala. Kai ba jikan sarki ba ne, jikan malam ne. Tinƙahon jikan malam ya zama ne malam. Yi karatu ka gaji gidanku kenan. Raye gidanku da yin karatu, kai ne a dan gidanku, amma ba sarauta ne gidanku ya gada. Dan Fodiyo ba sarki ba, ba kuma sarauta ya ba, kuma mahaifinsa ba sarauta ya ba. In karanto muku salsalan zuwa Musa Shakuru da Abdullahi da Usman, ‘ya'yan Muhammadu ne, ɗan Usman, ɗan Salihu, ɗan Harun, ɗan Muhammad, ɗan Muhammadu Gurdu, ɗan Muhammadu Jaku, ɗan Muhammadu Sambo, ɗan Ayyu, ɗan Masiran, ɗan Buba Baba, ɗan Musa Shakuru. Wa sarakuna nawa ne a cikin wayan? Ba sarki ko ɗaya, duk malamai. Yi karatu ka zama azan gidanku. In ko ba kai karatu ba, ya kamata ka ji kunya na cewa kai jikan malam. Nan ban ce maka dole sai ka zama malam, amma ko da baka zama malam, in ma za ka yi tinƙaho da gidan, ka yi tinƙaho da mene? Ilimi. Don gidanku gidan ilimi ne, ba gidan sarauta ba ne. Amma sarauta na jikokin ba waɗan baya kitse ne, wanda ya kashe Macijiya a rijiyar Kusugu. To asalin ma kalmar sarki, wannan macijin ne sarki wanda yake hana mutanen Daura shan ruwa. To da shi Bayajidda ya zo sai ya kashe sarki. To sai ana ce musu Makkas Sarki. To daga Makkas Sarki ya yi nisa, ya sa ake Makkas Sarki, Makkas Sarki, sai aka cire Makkas ɗin, sai aka ce masa Sarki, ma'ana maciji. To kar kai tinƙaho da zama jinin kumurcin maciji, zama jinin malam, yi tinƙaho da malanta, ɗebo littattafan kakanka nuna ga abin da kakana ya rubuta, yi tinƙaho da wannan, koyar da wannan shine asalin. Da an yaye wannan, masha Allah, da mu lafiya lau. Yanzu abin da muke biɗan aiki, a jiya ana fira da ni NTA, ban san ko sun yaɗa ba, nake cewa a jami'ar Sokoto ta gwamnatin tarayya an canza mata suna zuwa Jami'ar Ɗan Fodiyo. To mun gode. Ko da yake za ba mamaki kaga wata da wannan irin yarinyar nan da nake cewa mai rabin cinya a waje tana tafiya wani iri, bai ita ma 'yar Ɗan Fodiyo University. To yanzu kiran da muke yi, ban san ko gwamnatin tarayya za ta yi ba, shine a yi kuma wata jami'ar musamman za a yi, ba canza suna ba, musamman za a yi jami'a, a ce mata Jami'ar Abdullahi Ɗan Fodiyo. Ita wannan jami'ar to a yi ta a Gwandu, ba a wani wuri ba, ban ce Birnin Kebbi ba ko wani gari ba, Gwandu. A Gwandun ma in an wuto garin akwai fili hagu da dama, kamar za a zo Birnin Kebbi nan, gashi nan ba tudu ba kwari, guri mai guri ban sha'awa. Na daɗe kullum na wuce na kallo na saka ina ma za a yi katafaren jami'ar. To ai Jami'ar Abdullahi Dan Fodiyo, kun ban ce jami'an nan lalai a ce mata jami'ar musulunci ba, a ce mata jami'a ce cikakkiya wanda ake karanta komai, don shi Abdullahi ya koyar da kowane fannin ilimi. A koyar da ilimin science, a koyar da handasa, a koyar da medicine. Na faɗe su da kalmomin da za a iya fahimta ne, don shi ma Shehu Abdullahi ya rubuta littattafai akan wannan fannoni. Sannan kuma a yi cibiya ta musamman, cibiyar nazarin tunani da ayyukan Shehu Abdullahi. Shi wata wannan cibiyar ya zama kawai ƙwararrun da su zauna su duba duk littattafansa, su fidda mana fikiransa da irin abin da ya koyar, zama shi ainihin wannan cibiyar abin da za ta yi nazari kenan. To in aka yi mana wannan, mun san, na san cewa yana da gwamnatin tarayya ta yi, amma in ba ta yi ba, to wannan ya kamata a ce gwamnatin jihar Kebbi ita ta yi, in ba za ta iya ba ta yi da taimakon gwamnatin jihar Sokoto da kuma ta jihar Zamfara, da jihohin da suke tinƙaho da Shehu Ɗan Fodiyo da Shehu Abdullahi, wanda suka haɗa da jihohin Katsina da Kano da Kaduna da Jigawa har da ma Neja, da duk inda almajiran Ɗan Fodiyo suka jejje, wanda ake tinƙahon su tun ba ma can wajen su Adamawa ba, wanda su ma lokacin da Shehu ya raba daular biyu, ya ba kashin yamma, ya ba Muhammadu Bello, sai ya ba Shehu Abdullahi ɓangaren nasu. To tun da duk tinƙahon mu nan ainihin Shehu da Shehu Ɗan Fodiyo ne Shehu Abdullah, to ai a su jihohin nan su haɗu su jami'a. Wannan mu kuma kira ce muna fata mu ya zama ya haƙaƙu. To da yake dai magana gaskiya kun sa ni a magana a kogin da bayi da gaci. Na san ba laifi zan yi ba in kogi aka ce gashi ka shiga kai kundum kai ka ratsa kogin nan, teku ne kuka ce in shiga, wai in yi iyo. To zan iya ketawa in na ɗan shiga ɗan wani fundun fundun na waje na gaba. Saboda haka yanzu ma ina son ɗan wannan kogin da na shiga ɗan gaba, ina nan a gaban ban je ko ina ba. To ina roƙon in wo waje. Saboda kun sani a kogin da ba zan iya ci gaba da nutsa ba, ina nan a gefe, kafa na ma bai kai gwiwa ba a ruwa ɗin. Yanzu zan yi waje insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Assalamu alaikum.